Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. Mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar sun fusata, sun yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wata zazzafar waƙa mai taken "Mai Bakin Kare". A yanzu haka idan ya kasance kai ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ne ko ɗan ƙasar Najeriya, ka tsaya ka karkaɗa kunnenka domin za mu saka maka wannan waƙar. Ka ji irin cin mutuncin da mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar suka yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Duk da dai a yanzu haka shi ya jawo wa kansa duk abin da ya faru. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka rikici ne da yake nema ya ɓarke tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika za mu iya cewa ma da mutanen ƙasar Najeriya, domin wasu daga yawa sun fito suna martani akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan maganganun da ya fito ya akan shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakken rahoton. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar sun fusata, sun fara yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara waƙar cin mutunci tun kafin shi ya fara sakin waƙoƙin da ya ce zai yi wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Idan ba za ku manta ba mai sauraro, ka san cewa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya fito ya magana a kan shugaban ƙasar Najeriya, inda mutane da yawa sun yi mamakin yadda ya fito ya tona asiri a kan shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Har yanzu dai maganar da muke muku, Bola Ahmed Tinubu bai fito ya magana ba akan shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. Sai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ari bakinsa, ya tofa albarkacin bakinsa, kuma ya ci mutuncin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya bayyana cewa ya ba da kwana 20 a saki Bazoum, kuma a ba shi haƙuri, kuma a ba shi mulkinsa. Hakan ne sa mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suka fusata, suke mai da martani ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka har suka buga wata sabuwar waƙa mai taken "Mai Bakin Kare Rarara". A yanzu haka ga cikakkiyar waƙar, ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Rara jahili, rara mai bakin kare, tiran haihuwarsa albarka bai san shi ba.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yan ƙasar Nijar fa sun yi wa Rarara waƙan zagi, inda suka yi masa tatas, suka yi masa wankin babban bargo sakamakon taɓa shugaban ƙasarsu da ya yi mai suna Tchiani. Wannan waƙa dai ta fito ne daga bakin wani mawaƙinsu wanda ya wallafa a shafin TikTok, inda ya wa Rarara wankin babban bargo, sannan kuma ya tabbatar da cewa bai ji daɗin abin da Rarara ya faɗa kan shugaban nasu ba. Ita dai wannan waƙa ta karaɗe shafukan sada zumunta, har ma musamman masana'antar TikTok, wanda a nan ne fa aka yi ta cakwakiya da kuma rikici kan wannan abu. Inda wasu daga cikin 'yan Najeriya ma sun ji daɗin wannan waƙa, saboda dama sun ce Rarara ya addabe su, bai bar manya-manyan 'yan siyasar Najeriya ba ma, balle shugaban Nijar. Wanda haka ne ta kai ta kawo mutane da dama suka nuna farin cikinsu game da gode wannan mawaƙi da yi wa Rarara ta tasima da ake ji idan ya zagi manya. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin bidiyoyin na wannan mawaƙi inda yi wa Rarara wankin babban bargo. Sai ku gane wa idonku, kana daga nan kuma za mu sako muku sauran bidiyon da 'yan Nijar suka yi, suka fusata, sannan kuma suka nuna ɓacin ransu game da abin da Rarara yi na faɗan baƙar magana akan shugaban nasu Tchiani. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna min following.
Rara jahili, rara jahili, gwamma kin yi sake kin haifo mana jahili, da ma kin yi bari san mu da ba mu san shi ba. Rara jahili, rara mai bakin kare.
Tiran haihuwarsa albarka bai san shi ba. Rara jahili, rara mai bakin kare.
An taɓa jarumi na rabi ne zalimai. Ta wuta na ubanmu ne kuma ta ni oganmu ne. Rara dan ciya koko garin zamani. Ta ce za ni ɗauka yau radi za mu mai. Rara jahili sannan rara dan tsiya.
Rara jahili, rara mai bakin kare. Rara jahili, rara mai bakin kare. Wawa jahili, banza mai bakin kare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina muku fata alheri. Wallahi tallahi tun daga rara da ce maka Kwankwaso tsula yana zagin wani ne manyan manyan kuma ƙyale shi. Kuma a Najeriya babu wani gwamna ne ko wani minista. Sai ku dinga samu waki gaba da mutane ya ƙara rena manyan ku har ya zo cikin wasu ƙasashen wasu makwatan ku. To billahi la ilaha illa duk wani ministan da ke turo Rara za mu ci gutsun goshi. Duk wani gwamna da ya dare Rara za mu ci gutsun goshi. Har da mu zungo shi warsa mishi riga masu kyau. Kegi takardun ai passport ma a warsa shi ɗan kaniyo ne fara musu albarka.
Shiga Najeriya ma giya ta kake.
Dan mai cin uwarka da Rara.
Shigo Najeriya.
Ka san ko su ne kake jira su? Mu za mu ci gutsun uwarka wallahi. A Kahutu za mu je mu asiri gashin gatan uwarka. A cikin garin Kahutu a ran da bawo. A daidai wurin mai shayi.
To a nan muka karkare cakwalkwalin labarun, amma kafin mu tattara ya kamata duk wani wanda ya kalli wannan faifan bidiyo, in ma a Nijar kake, in ma a Najeriya kake, ka bayyana mana menene ra'ayinka a comment section kan rikicin da ya barke tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma 'yan ƙasar Nijar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan waƙar tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suka fito suka yi wannan waƙa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun ji daɗin wannan waƙa, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa wannan cin mutunci ne, bai kamata a yi wa Rarara wannan cin mutuncin ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ai shi ma baya ganin mutuncin mutane, dole shi ma a ringa mai. Dama duk abin da ka yi kai ma dole za a samu wani ya ma. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke maganganu a kan irin waƙoƙin da yake fitowa ya wa mutane, waɗanda sun girme shi wasu ma sun haife shi, amma ya ringa cin mutuncinsu. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa a kan kalaman mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, a kan kalamansa da ya yi na cewa zai saki sababbin waƙoƙi a kan Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, zai tona masa asiri? Me za ka ce a kan waƙar, kuma me za ka iya cewa a kan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.